Ina so ka karɓi soyayya Anty Nawal, ka rabu da ni.
Mafarki nake ko kuma gaskiya ne?
Akwai sautuka masu daɗin saurare daga ababen kiɗa, sautuka da kuma kukan tsuntsaye.
Ka ɗauko bayani mai daɗi kuma mai ma'ana, ina jin ka.
Ka yi shiru baka ce komai ba.
Na zo neman aurenki ne, ba sani ba ko za ki amince?
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin.
Kin ga wannan lambar? Kira ɗaya zai tarwatsa duniya Anty Nawal.
Goggo?
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Ita ce kawai macen da za ta iya taka mata birki, saboda haka zan kira ta a cikin saƙon ɗaya in gaya mata.
A'a, kar ki kira ta. Kada ki haɗa Anty Nawal da kowa akan wannan maganar.
Me yasa?
Duk wanda ya shiga sha'ani na soyayya, kin sani na sani baya ji baya gani. Ba za ta amsa kira ba, kuma ba za ta ga girman kowa ba. Kar fa ki manta, bata ji kunyar Jidda ba, bata ji kunyata ba, wallahi ta yi nisa ko duk duniya za su haɗu, ba za ta ji kiran kowa ba.
A yau zan bar wa Anty Nawal Hafiz domin soyayyarki ta dawo. Hello Hafiz.
Hello, Hubbina, ina harabar gidanku.
Hafiz.
Rabin raina, yau kuma kai tsaye kike furta sunana ko honi babu? Me yake faruwa ne?
Ina son ka soyayya da bata buƙatar wani ƙarin bayani daga bakina. Na damu da kai irin damuwar da kalma ba za ta iya bayyanawa ba. Don Allah zan roƙe ka wata alfarma saboda darajar soyayyarmu.
Babu wani abu da zaki nema a wajena an kasa miki shi. Ina da shi ko ban da shi, sai inda ƙarfi na ƙare.
Ina so ka karɓi soyayya Anty Nawal, ka rabu da ni.
Mafarki nake ko kuma gaskiya ne?
Gaskiya ne abin da ka ji daga bakina, kuma shine a zuciyata. Ka taimaka min don Allah.
Kar ki sake faɗa min wannan maganar. Na gaya miki, kin san irin ƙunar da zuciyata take yi a halin yanzu kuwa?
Ba ni da wani zaɓi da ya wuce haka. Zara ta fi ni buƙatar soyayyarta.
Ni ma ba zan yarda da wannan zaɓin ba na 'yar uwata.
Ka yi shiru baka ce komai ba.
Amma me yasa yara biyu kawai kike so?
Saboda kai.
Saboda ni kuma?
Tabbas, saboda kai ne bana son tara yara.
Amma me yasa na zama dalilin ki?
Saboda auren soyayya za mu yi. Mu yi zaman soyayya ba zaman haƙuri ba.
Ina son ki da dukkan zuciyata, da dukkan tunanina kuma da dukkan lafiyata. Daga yanzu da muke zaune a nan har zuwa ranar ƙarshe da zan yi a wannan duniya.
Na gode da soyayyarka, amma buɗe ka sha askirim ɗin.
Amma kafin in sha, bari in fara baki ki sha ko?
A ni ma ga naka, sha naka.
Mun gama wannan maganar da ke, Jafar mallakin ki ne ke kaɗai. Kai min wannan alfarmar don Allah.
Za ki sadaukar da soyayyarki ne saboda soyayya waɗansu ne?
Shi ne abin da nake shirin in yi.
Yanzu dan Allah baki damu da halin da zan shiga ba idan har na rasa ki. Kun ga, ku faɗa min me matsalar ku. Ko zan iya taimaka muku?
Matsala ta tawa ce kamar yanda Mimu take taka har abada. Don haka ku ci gaba da soyayyarku. Ina muku fatan alkhairi.
Ki dakata a gama wannan maganar, ki faɗa masa duk abin da yake faruwa.
Kun ga, wai me ke faruwa ne dan Allah?
Ina son ka.
Wannan ai ƙaramin abu ne.
Ƙaramin abu kuma?
Ƙwarai da gaske. Kuwa mun komai a wajena. Zan sarrafa ta daidai da tunaninta. Zara, ki daina kuka.
Wato duniyan nan wani babban birni ne wanda yake cike da abubuwan ƙawa da kuma kewa. Akwai furanni da lambuna masu daɗin zama, akwai kuma tarin abubuwan ci da sha masu daɗin ɗanɗano. Akwai sautuka masu daɗin saurare daga ababen kiɗa, sautuka da kuma kukan tsuntsaye. Duk wani abu da ido ko kunne ko baki ke buƙata, akwai daidai da buƙatarsa.
Ka ɗauko bayani mai daɗi kuma mai ma'ana, ina jin ka.
Dukkan wayannan abubuwan ƙawa da jin daɗi na duniya idan aka haɗa su duka, kin san me zan zaɓa?
Ba sai ka bani amsa ba, ni kaina na san amsan tambayar ka ita ce Zara.
Baki canka ba, ba Zara ba ce, Zafar. Zafar. Zafar.
Gashi. Wai har me?
Tun ɗazu ba kike zuba min nake sha. Ko so kike in sha over ne?
Za ma ka faɗa ne, wallahi kawai ni so nake naga kofi na empty.
To maimakon haka me zai hana in kawo miki wuƙa mai kaifi kawai ki yanka ni ko?
Kamar yaya?
So shi ne ja na yawaita tunaki a zuciya.
Wa yake kira?
Jafar ne.
Kar ki ɗaga. Kar ki ɗaga don girman Allah. Yawan nuna wa namiji damuwa a fili illa ne ga budurwa, ki kiyaye wannan.
To me yake faruwa da ni? Har yanzu ina son Zara kenan? Me yasa ma nake kiranta a waya? A'a. Kuma me yasa nake tunaninta? Me yasa kuma zan damu saboda bata ɗaga kirana ba?
Salamu alaikum, ana sallama da Hajiya nawa.
To, wayin juwa.
Wallahi wani ne ban san shi ba.
To ka ce ina zuwa. Kai ne kake nema na?
Eh, ni ne.
Ina jin ka.
To, da farko dai suna na Alhaji Sani. Ni nake da gidan mai na SS. SS Plaza ta wuce. Ina da gida a Dubai da America. Ina da motoci manya-manya da ake dakon mai guda 250. Ni nake da makarantar sakandare ta Eloquent Academy take Abuja.
Masha Allah.
Na zo neman aurenki ne, ba sani ko za ki amince?
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari.
San ki ratsa jikina, yaya zan yi da kaina in har babu ke a duniya? Da na samu sukuni in har za ki riƙe ni, ki bani sarautar birnin zuciya. Harsashin so ya huda mini zuciya.
Action!
Na zama sarki Kuma ke sarauniya.
Kun yi daidai.
Fata na Allah ya bani ke so so.
Action.
Zo ka bani.
Mu je Usman, tsaya tsaya dan Allah mu je.
Na baka so.
Mu je Janna.
Taho mu haɗa soyayya.
Zo ki bani so, mana baki so.
Rolling.
Mu je, mu je.
Taho mu haɗa soyayya.
Action.
So me ke ta zakata ya ke ta mini tawa, zuciyata ta kamu da ciwon so. So yayi mini kanta, zuciya ba ta bugawa har sai ta samu abin da take so. Tsananin son ka ya sami ni ciwon zuciya, in har ba ka so na zan bar duniya. Ni ba zan iya rayuwa ba sai da kai.
Sai ba.
Ya zan yi magana.
Sani kina haka, tana faɗa kawai. A ki ji abin. Pick up, action.
Ki cire soyayyar Jafar daga zuciyarki shine abin da nake yi. Zara ce tun lokacin da na fahimci anti tana son sa ne ƙoƙarin haka, amma abu ya ci tura.
Tun lokacin
Da na fuskanci anti na son Jafar, na yi ƙoƙarin yin haka amma abin ya ci. Pick up, action.
Tun lokacin da na fuskanci anti tana son shi, na yi ƙoƙarin haka, amma abu ya tattara.
Mimi ta ce dole sai kin danne zuciyar ki, kin saka mata haƙuri, ki share shi na tsawon lokaci.
Dole sai kin danna zuciyarki, kin saka mata haƙuri, ki share shi na tsawon lokaci.
Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki. Ni kuma a lokacin na san yadda zan ɓullo wannan tsohuwar najada, amma ta faɗi tsohuwar najada a hankali.
Kin manta?
Ni kuma idan kika haka tashin ta zaka
Shiru.
Kaka raba mun kawai ka mun a haka ɗin.
Kan raba ko? Wallah. Tabbas idan ya ga haka zai karkato gare ki, ni kuma na san yadda zan ɓullo al'amarin, kuma na san yadda zan shawo kan wannan tsohuwar najada.
Tabbas idan ya ga haka, to zai karkato gare ki. Ni kuma na san yadda zan ɓullo ma wannan al'amarin, sannan na san yadda zan ji da waccan tsohuwar najada.
Kin so ko take. Na ji sai na dawo. Kin gane ai kina bakar magana ke gaya musu.
Eh, ai na san da abin da suke shirya, makircin da suke shirya min. Ni da ake ce min bakan makira, gaskiya ɗan nan ta zaba min kalamai.
Irin na tsofaffin makirai irin mutane.
Gaskiya ta ga yan ba su ga.
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan wani dafin da ba shi da magani.
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Pick up action!
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da
Karkasawa ne.
Ya zan haɗa to?
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Jafar ya dafa wa zuciyata.
Ba zan ba dafa da ba zuba wa yi.
Jafar ya zuba wa zuciyata. Na gane.
Pick up action!
Jafar ya zuba wa zuciyata ruwan dafin da ba shi da wani magani.
Zara ta girgiza kai ta ce, ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba.
Ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba.
Yana ganin ki da wani yin ina so ki faɗi shi da kuka kuka. Ko da ba a ga hawayen ba.
Ban san haka so yake ba, wallahi da tun farko ban shige shi ba.
Ai sound ɗin ba a gurin ta yake ba. Ni still rolling ba.
Rolling. Sound speed. Action!
Muje.
Allah ba mu haɗin kai na abin.
Wallahi waya da gani a wallahi.
Wallahi ba nan ajiye ma.
Wallahi ya musa
Daɗin aikin da nake ji saboda ana guri ɗaya a zaune ba yawo. Ba gajiya.
Ina da wasu yanzu layi na.
Ba yawo, ina da yawo.
Dan Allah mu je mu je.
Mu je mana.
Still rolling. Pick up action.
To waye wannan ɗin ya zo neman ta?
Alhaji Sani Sulaiman Electronic zan muku jinjina, kayan ku da karko na sani, Allahu ya karo ɗaukaka.
Wai wai wai, wani kaya sai amale.
Wane a yagi mai ɗan doro?
Ina masu buƙatan kayayyaki domin more rayuwa.
Maza garzaya kamfanin Alhaji Sani Suleiman Electronic da ke namba 48 Mangorori a garin Samina.
A wannan babban shago ake samun kayayyakin more rayuwa irin TV, DVD da arms da home theater.
Da kayayyakin sola da kayan wayarin na wuta, kai har ma da kayan wayarin na ruwa.
Haɗa har da fridge da generators na hasken lantarki, haɗa da kayan wayan hannu.
Duka a babban ofishinmu da ke
Namba 48 a Mangorori Saminaka a ƙaramar hukumar Lere da ke jihar Kaduna.
Ko kuma ofishinmu da ke daura da masallacin Juma'a, dukkansu a cikin garin Saminaka, domin samun kayayyakin rubutu, mayukan takalma iri-iri, kai har ma da
kwaɗunan ƙofa da kayayyakin wasan yara da kayayyakin ƙamshin ɗaki daban-daban.
Ko kuma ku je shagon Usman da ke kusa da shagon Alhaji Aminu, dukkansu a Zamfarawa Plaza da ke Mangwarori a garin Saminaka.
Domin samun MP3 da memory, tociloli da batira, RB da rechargeable fanka da kuma makilin da brush duka a shagon Alhaji Sani Suleiman babban darakta.
Domin neman ƙarin bayani,
sai ku nemi manajin darakta na wannan kamfani Alhaji Sani Suleiman 07038967366.
a kan nambar waya Ko kuma ku nemi Alhaji Aminu Darakta a kan nambar waya 07063521018.
Ko kuma Alhaji Jamilu a kan namban waya 08135547331.
Ko kuma za ku iya neman Usman a kan namban waya 08032220048.
Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Haji Sani Sulaiman Electronic zan muku jinjina, kayan ku da ƙarko na sani, Allahu ya ƙaro.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Maryam Lamido, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya da ku ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Maryam Lamido TV. Za ku samu irin shirye-shirye na ni Maryam Lamido da nake gabatarwa, kamar waƙoƙi, fina-finan Hausa da fina-finai masu dogon zango da dai sauransu. Kada ku bari a baku labari. Ni Maryam Lamido ina muku albishir ɗin cewa zan faranta muku insha Allah. Ina kira ga masoyana da idan kun kalli shirye-shirye na, ku danna min subscribe a channel ɗina, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan ku danna mana liking, sai kuma ku yi sharing domin ku tura masoya su ma su kalla. Ni Maryam Lamido ne muku albishir da in dai ku kalli shirye-shirye na, insha Allah za ku yi alfahari da shi. Ni ce taku Maryam Lamido, na gode.
Zan baka soyayya ta har ma dukiya. Fata na Allah.
A'a, Allah nake roƙo ya ɗauke numfashinta kafin ta fasa kwan don mutuwar ta ce kawai za ta hana wannan kwan fasuwa.
Zan aure ki a haka, Zara.
Amma Mahmud, ya za ka yi idan ka ci karo da labarin da ke nuni da cewar ni ba 'yar halak ba ce?
Ko dai ba da aure aka haife ki ba. Hasina.
Na'am.
Ashe Zara mai ce?
Ka dishashe tasirin kowa a gurina, tamkar hasken farin wata da ke haskaka duniya.
Babu shakka kin so sami inda yake min kaikai. Kin faɗi kalamai masu daɗi wanda zuciyata take mararin ta ji su.
Ban yi tunanin haka daga gare ka ba, Mahmud. Ka bani mamaki.
Mama! Mama!
Sanin kanki ne, so da yawa muna faɗuwa a soyayyar wanda muka fi so.
Karki damu, insha Allah za mu raya a ƙarƙashin inuwar aure.
Ba zai yiwu ba. Dole Laila ta zaɓa, ko Mahmud ko mutuwa.
Ban gane ba, gaskiya din aka yi mana gaskiya ban san don na ido zan kalli Zara ba.
Gaskiya Zara ta wuce gona da iri, bari mu fito maka a mutum, ni fa na tsana Zaran nan.
Zara, Zara.
Ba zan rayu babu kai ba, wannan alkawari ne maka, ko da kuwa kai za a waye gari ka bar ni.
Ki daina faɗar haka, ni da ke ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Na yi miki alƙawari ko mutuwa ba zan yi ba sai da izininki.
Shin idan dan zo da buƙata ta wacce zan iya rasa rayuwata a kanta, za ku taimaka mu?
Ko da kuwa da rayuwata ne zan iya ko menene.
Na kamu da son wani bawan Allah. Wannan bawan Allah shine Jafar sauranki, ina son ki bar min shi na auren.
Ke kanwar mahaifina ce, kuma ke ce kika riƙe ni tunda mahaifana suka rasu.
Neman Jafar da nake sabon Ubangiji ne?
A'a, amma ya saɓa wa al'ada.
Ko al'ada bazawara za ta iya auren mijin da hankalinta ya kwanta da shi.
Anti, ki haƙuri, ki duba maraici na, kar ki jefa ni a damuwa.
Ina son ka.
Me yasa zan ƙyale Zara in soki?
Saboda na fi son ka fiye da Zara. Saboda na fi Zara iya tattalin soyayya. Saboda na fi Zara kuɗi. Saboda zan ɗauke nauyin rayuwarka na har abada. Zara kuma kai ne wanda za ka ɗauki nauyinta na har abada. Ki shirya duk wani makami da yake da shi domin muradinki. Ni da ke mu zuba, duk wanda ya nasara a kai shi kenan. Amma kafin nan kan wacce ta sake min magana a cikin ku, magana ta ƙare.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.